والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, taron da muka haɗu don nuna soyayya ga shugaba, don godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kamu a cikin al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan taro wanda yana cike da manya-manyan bayin Allah. Alhamdulillah, ga Sayyidi Mala Abubakar ɗan yaro, muna tare da shi a wannan majalisi mai albarka. Ga kuma wanda dai kowa ya san irin matsayin waɗannan bayin Allah a wannan halara ta Shehu Ali Harazimi. Allah ya saka musu da alkhairi. Na yi burin a ce walidina yana wannan guri, ce Ubangiji ya karɓe shi, amma babban farin ciki sai na ga kuma yana nan, saboda ga amininsa Alhaji Shehu ɗan Baffa. To ganinsa ya sa na ji cewa lalle muna tare da mahaifina a wannan guri mai albarka. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa luɗufi, Allah ya sa rakiyarmu da su ta tsaho, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ba komai. To riƙe min. An karanta kasidu na yabon manzo Allah. Dai ta isa ko? An karanta kasidu na yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. To a bisa al'adar majalisi da muke yi irin wannan, sai kuma a ɗauki kamar mintuna 10 ko 20 gwargwadon iko, sai a yi bayani. Shi ma bayanin wanda zai ƙara iza mu cikin soyayyar manzo Allah. Ba shakka kafin gabatar da bayanai, zan miƙa godiya ga 'yan uwa waɗanda Allah ya ba su dama suka zo suka yi hidima wajen haɗuwar wannan taron da gudanar da shi da kuma abubuwan da taron ya ƙunsa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya bukatunsu, Allah ya taimake su, Allah ya ƙara musu albarka. Majalisunmu zance ne akan shugaba. Kowa ya san cewa yanzu duniya ta yi nisa, ta yi nisa. Ya zama wajibi kowa ya yi ƙoƙari ya himma, ya haɗa da roƙon Ubangiji wajen neman kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Nemi kusanci da manzan Allah. Zamani ya tafi, abubuwa da manzan Allah ya yi alƙawarin ya faɗi cewar za su faru, a yanzu kowa gashi nan yana ganin su. To saboda haka dukan abin da manzan Allah ya faɗa babu wanda bai bayyana ba, sai waɗanda lokacinsu bai zo na su bayyana ɗin ba. To kuma babban abin da manzan Allah ya faɗa shine idan ƙarshen duniya ya zo, yaksurul harj, za a samu haraju, shine Wato fitintunu za su zama kamar ruwan dare a duniya, za su zama sun game ko'ina, lungu da saƙo, bala'i zai mamaye duniya. To a irin wannan lokaci, idan an tsinci kai a irin wannan lokacin, babu wani magani sai guda ɗaya, shine shugaba. Manzo Allah shine maganin duk wata fitina a duniya, manzo Allah shine maganinta. Kuma waɗanda suka rungumi sha'anin shugaba, to su ne maganin bala'in duniya. Waɗanda suke ba dare ba rana hidiman manzan Allah ita ce a gabansu da girmama shi, to waɗannan su ne ruhin addini. To saboda haka a irin wannan lokaci da duniya ta cika da al'amuran siyasa, to babu abin da za a yi don a dace da babban arziki sai ganin girman manzan Allah, sai yawan hidimta wa shugaba, sai yawan rera yaban manzan Allah, sai yawan zama a dinga yi wa mutane faɗakarwa a kan su san darajar shugabanmu, a kan su san matsayin Sayyidul Wujudi. Shi ne wanda Allah ya ajiye shi a ban ƙasa don ya zama hujjar Allah kan bayi. Shi ne hujjatullahi alal alami. Manzo Allah shi ne hujjar Allah akan dukkan halittar duniya da lahira. To kuma kowa ya san haka, kowa ya san cewa manzan Allah shine babbar alamar da babu wata alama da take nuni zuwa ɗayantakar Allah, take nuna samuwar Allah kai tsaye, ya samuwar manzan Allah. Bayyanarsa, Shehu Ibrahim ya faɗi wani baiti yana cewa a daren haihuwar manzan Allah babu irin abubuwan mamaki da ba a gani ba, sai ce amma akwai abin da ifi duk wa'annan abubuwan ban mamakin, akwai abin da fi su mamaki. Aka ce da Shehu, to me ya fi su mamaki? Yace bayyana zatin nasa. Duk wani abin mamaki a duniya bai kai manzo Allah ba. Duk wani abin ta'ajibi, aya mai ban tsoro mai ban mamaki, wanda ɗan adam in ya gani kwakwalwarsa za ta yi tsawa. To in dai da gaske ka san Allah, to in ka ga manzo Allah, in dai ka san annabi, to wani abu ya daina baka mamaki kuma. Shine ajabul ajaib, shine ƙarshen mamaki, wanda Allah ya haɗe komai a zatinsa, wanda Allah ya bashi komai. In sa shi ai mutum ce ba su guri shi ba. Wanda Allah ya ba su komai, ya ce ya bashi, ya ce kuma shi za a bi. Wanda dai kowa ya san maganar Allah, kowa ya san girman Ubangiji, kowa yanzu a nuna ma kai ka san cewa alam ai ka zan akwai wanda yi su malam. Allah shi ya halicci halittu duka, da nassin Qur'ani yana cewa lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Duk abin da yake sama da ƙasa, da ita kanta rufin saman da ƙasan, da abin da yake cikin ƙasan, Allah ya ce nawa ne. Mallakar abin na Allah ne, kuma halittar abin na Allah ne. Ka san akwai abin da zaka ce naka ne, amma ba kai ka halicci abin ba, ba kai ka kera abin ba. Duk komai da komai ma ai haka ne ko? Yanzu gida kai ka gina shi da kanka, ba liƙa ma kurin aka yi je kana yi ka ba. Wayanda suka yi aikin su ba ma a maganar su. To shi halittar sama da ƙasa, halittar abin na Allah ne, mallakar abin ma na Allah ne, Kuma wannan abun ba wanda yake wa bauta sai Allah. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam shine mafi girman hujja ta Allah. Yawa ba su gusu zazzauna. Yawa buɗa masa nan gurin. Sharu ku matsa masa nan gurin. Matso nan akan kallon. Yau shiga aka rabu Allah, bismillah. Shiga. Yawa a zauna da su yaran nan su tashi koma can. Shine wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halicce shi sai ya zama shine hujja ta Ubangiji da take nuna cewa ba wata hujja ma ba wata alama daga bayyanar annabi, to Allah ya gama nuna wa ɗan adam alamomin da suke nuna samuwar Ubangiji. Saboda haka Allah ya faɗi abubuwa iri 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 kala kala akan yadda za a yi mu'amala da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi bayanin babban abin da yake so shine mutane su dinga girmama annabi da nassin Qur'ani. Litu'minu billahi wa rasulihi ta ishe mu hujja. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Wannan ita ce babbar wata alama da take nuna shugaba bai kama da kowa ba. Kowane annabi in Allah zai aike shi, in yana ba da labarin aikensa, kurince yake suwa na annabuwa na aika musu. Daga nan baka ƙara samun labari. Wa ila Madiyana qawm Shu'aiba, mutanen Madiyana Shu'aibu kawai na aika musu. To me aka ce da aka aika musu? Ai shikenan. Wa ila adin akhahum hudan, annabi Hudu sai na aike shi wajen Adawa. Iyaka kenan aka kare magana. Sai a yi bayanin abin da ya faru, ya zo yana kiransu zuwa ga Allah, amma suna yin tawaye. Shi kuma manzo Allah fa malam sai da Ubangiji ya girka kasaitacciyar karaga ta bayanin zuwan shugabanmu. Sai ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan. Kaji fa. Amma annabi Nuhu ce ake inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatihum azabun alim. Allah ce ka ga mutanen ka fa su shiga hankalinsu kafin bala'in azaba izo musu. Shi ku shugaba sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Da bayi sun fahimci mai Allah yake gaya wa annabi, da an ji daɗi a duniya, da an ji ni'imar Allah, da an shirya da Allah. Amma galibi shedan yana zuwa isa wani shamaki a kwakwalwar bayi. Yanzu kai da ka jin faɗin Allah, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan, inna arsalnaka, Allah ya ce tabbas ni ne na aiko ka. Ami na aiko ka? Sai ce na aiko ka shahidan, a matsayin mai shaida. Duk mutumin da zai shaida fa malam ita ce muntahan muqami. Allah ya ce da na aiko ka ya Rasulullah, ba na aiko ka ba ne kawai wai dan in an bi ka ko ba a bi ka ba iya magana ta ƙare iya nan. A'a, kai ne shaida. Yanzu duk martabar da ɗan adam zai samu a duniya ta ƙarƙashin shaida yake samun ta. Sai Allah ya ce to kai da na aiko ka ya Rasulullah, Kai ne shahidu, a matsayin shahidu na aiko ka. Ma'anar shahidu, duk wanda kaga ya samu farin ciki ranar kiyama sai da kai mai shaida kace ka yadda. Duk wanda ka gani a aljanna shaidar ka ce aka yi mai stamfi da ita. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Allah ya ce yanzu ya Rasulullah, ya kake ganin isan mukamin nan ranar da duk wata al'umma sai da nazo musu da mai shaida, na ce ya musu shaida, idan shaidan nan ta yiwu su tsira, in ba ta yiwu ba ba za su tsira ba. To sannan duk masu shaida su kuma in dunkule su in kawo su gabanka, in kayi shaida ta gaskiya shike, kai musu shaida shikenan, in ba ka yarda da shaidar su ban kona su. Ma'ana kai ne ƙarshen magana, shine shahidu ke. Yanzu ko gwamnati za a zo wata jami'a ko wata kwaleji ko ai wasu wakilanta za ta aiko, ku je ku gani abin da aka ce a yi ɗin an yi ko ba a yi ba, kun yadda ku rubuta bayani cewa kun yadda. To ci shugabanmu shine zai yi wannan a filin kiyama gaba ɗaya. Kowane annabi sai ya samu shaidan manzan Allah tukuna, sannan fa zai iya tsallakewa a gun Allah. To Allah ya ce haka na aiko ka wa mubashiran, kuma duk bayanin farin ciki, duk bayanin alheri na a gurin ka za a samu, wa nazira, kuma duk bayanin bala'i na da wutar da na halitta da bala'in da zan wa bayi idan ba su bi ni ba, to kai za ka yi bayani. Sannan ya ce kuma na wada'iyan ilallahi, kai ne da'iyan lahi, mai kira zuwa ga Allah. Sunansa da'iyan lahi fa, za ka ji sunayensa a dala'ilun nan duk a cikin irin waɗannan aka tsamo sunayen. Ya ƙaumana ajibu da'iyan lahi. Wannan da'iyan lahi fa annabi ne ko? Da mala'ika ya ce ka yadda in kwankwatsa mutanen ɗaifa in ɗauko akshabai in buga musu aka. Kaga manzo Allah ya ce a inni lam uba asla ana, ni fa ba aiko nin tsine wa mutane ba, walakin bu'istu da'iyan, ni sunana da'iyan lahi, ba ruwana da kashe mutane, ni da'iyan lahi ne. Shi yasa ma ya kira Allah din ya ce Ubangiji Allahumma hadi qaumi, mutanen nan nawa ka shirye su ya Allah, fa innahum la ya'lamun, ba sani ba. To shugaba shine sirrin komai. Wallahi malam, duk ƙarfin addinin ɗan adam in ya je gaban Allah, in Allah bai ga ƙarfin yadda ya girmama manzon Allah ba, Allah ba ruwansa da wannan addinin na mutum. Tsayawan ma addini shine abu annabi. Wannan duk al'ummar duniya, al'ummar mu ta musulmi, ya wajaba yau mu san wannan, ya wajaba mu san wannan. Shine sirrin tauhidi, sirrin ɗayan ta Allah, shine sirrin imani, shine sirrin komai a gurin Allah. Saboda haka mu kiyaye alfarmarsa, mu so shi, mu girmama duk abin da ya shafi annabi, so shi da gaskiya. Yanzu lokaci ya yi nisa, tafiya kuma ta yi tafiya. Kowa dai ina ganin yau aikin da kafirai suke yi, kowa ina ganin yau ƙarshen ƙiyayyarsu da addinin annabi ta kai tsoruruwa. Yau duk inda mai la ilaha illallah yake yau a cikin tashi hankali yake. To don haka kuma dama shugaba ya faɗa, ina daga alamomi na tashin alkiyama. To yau al'ummar musulmi ya kamata mu biyo hanya, mu shigo wannan babban birni ta hanyar da Allah yake so, mu biyo hanyar shugaba. Manzo Allah shine hanya, shine as-siratul mustaqim, shine tafarki madaidaici wanda in dai an bi shi to an sadu da biyan buƙata. Kuma dukkanin izzar da musulmi zai samu a duniya tana samuwa ne idan ya tsaya tsayin daka wajen azzama sha'anin annabi. Ƙwarai da kaji Allah ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, ku ƙarfafa annabi. A wajen ƙarfafarsa ne izzar musulmi take samuwa. Ran da duk musulmi suke ganin annabi mutum ne kamar kowa, Ba za su ƙara samun izza a gun Allah ba, ba samu izza a duniya ba, sai a yi ta lalata su, a yi ta wulaƙanta su a duniya, a gun Allah ma ba su da alfarma komai. Ne kana so ka samu tsira a gun Allah, rayuwarka ta duniya ta yi albarka, to ba ka da wata alƙibla da za ka sa a gabanka. Wannan ta mutu, ina masu abu? Yau, to wannan mutuwa yi ko? To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama bayyanarsa ita ce dutsen niƙan arziki daga Allah. A nan duk arziki yake. Lokacin da aka zo haifarsa, Allah ya nuna ayoyi, Allah ya nuna manya-manyan mu'ujizat da irhasat wanda Allah ya share duniya ya bayyana. Kafin bayyana shugaba, duniya a cikin hautsini take mala. Akwai wasu dabbobi waɗanda da kafin zuwan manzon Allah, ɗan adam baya rayuwa mai kyau. Wayannan dabbobin sun addabi duniya, manya-manya ne, zaka ga jinsin kadangaru ne. Kafin zuwan manzon Allah aka yi su. Idan suka zo ita irin wannan dabbar, dama idan suka taho cikin birni, idan suka leƙo, saboda girman su bai fi kiyashi suke ganin mutane ba. An ce ita irin wannan dinosaurs ɗin nan, idan ta shiga daji, zakuna fa manya-manya, in ta sa hannu ta tsamo su take yi haka, tana tarawa a hannunta, kamar ka sami cinnaku kana zirawa kana sawa a hannunka kana rufe su. Haka take wa zakuna da giwaye da manya-manyan dabbobin dawa waɗanda ba a iya muƙawama da su. To duk ce ta in ta zo gari ko ta ga mutane suna, in ta sa wannan kafar ta yi ta murtsuke garin gaba ɗaya. Amma dab da zuwan kamilin zati, duka Allah ya kashe su. Shine ake tsintar ƙasusuwansu. Za ka ga ƙashin guda ɗaya ma ɗan yatsanta ma zai ka ga manya-manyan injiniyoyi a gefen abin suna haƙa kaman kiyasai. To dab da zuwan manzan Allah, Ubangiji ya watsa musu wata iska, dukkansu suka mutu, kuma ishafe asalin ƙwayar halittarsu daga doron ƙasa, saboda sayyidul wujudi zai zo. Manya za su bayyana a duniya ma. Allahu akbar. Ya tsarkake duniya, sannan sai gashi nan ya to. Allah yana bayanin zuwansa, ina bayanin samuwarsa, duk littattafan duniya sai da bayaninsa. Wa idza khadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunahu lin-nas wa la taktumunahu. Allah ya ce ko waɗanda na ba littattafai sai da na karɓi alƙawarin su, na ce in kun zo duniya za ku bayyana shi ga mutane ko ba za ku bayyana shi ba. Saboda haka farin ciki ya tabbata a gare mu ƴan uwa, gode wa Allah, Allah ya mana karamci. Amma babban abu da nake kiran mu a kansa yanzu, lokaci ne da kai a kankin kanka me kake ji tsakaninka da shugaba, me yake gudana, ba fa tsakaninka da wani jama'a da kuke taruwa ba, a kai kankin kanka yanzu me kake ji, wani sirri ne tsakaninka da wannan shugaba, me yake gudana tsakaninka da shi na mahabba, da kuma ɗora surar rayuwarka akan soyayyarsa, da kuma ganin girmansa, da kuma nizamin rayuwarka ya kake bi, ta ya kake bin shugaba, wani irin manhaji kake bi a rayuwarka dangane da rayuwar manzon Allah. To duka waɗannan abubuwa, su waɗannan ɗabi'o'i na annabi da kake ji, Allah ya sa manzon Allah ya zo da su duniya ne saboda in ka riƙe su, wallahi sai ka zama abin mamaki a duniya, sai ka yi abin da ba ka tsammanin kai za ka iya ma yin wannan abu.
Halayensa da kake ji muna karanta shama'il, gashi na yanzu a farkon ashifa muke, zaka ji an fara karanta shama'ilur rasul, halayensa idan yana zaune yaya yake yi, idan yana cikin gida da iyalansa yaya yake yi. Sayyidina Hassan ya tambayi Sayyidina Ali, yace baba ina, yace so nake ka bani labarin yaya kakana yake yi in zai shiga gida, ya kakana yake yi idan ya fito waje, da shigar kakana gida da fitowarsa ya yake. Sayyidina Ali ya ce kakanka da shigarsa gida da fitowarsa duk daga izini yake samu daga fada Allah. In ka gan shi a waje Allah ne ce lokacin waje ya yi fito waje. In ka ga ya koma gida Allah ne ce da shi lokacin waje ya ƙare koma gida. In ka ga ya magana Allah ne ce ce ne kaza ya Rasulallah. Ko baka ji Allah ya ce na ce ce ne kaza ba, Allah dama ya gama faɗa cewa wa ma yantiqu anil hawa. Wannan shine annabi malam, wanda annabawa a gigice suke akan lamarinsu, suna azzama shi, suna girmama shi. Babban alfahari ya kare ga al'ummar da suka samu babban rabo da cewa shine annabinsu. Shine annabinsu. Annabi Musa cewa i Ubangiji na ga a cikin littafi na ka ce akwai wata al'umma, su al'umman nan masu laifi ne amma ka gafarta musu. Allah kamar da su al'umma ta yace ina Musa, wannan al'umma sai da Ahmadu ce. To Ubangiji na ga wani abu a cikin littafi na washi sab'ul masani, ka bani shi mana. Yace wannan ayata ta Sidi Ahmadu ce. To na ga wani littafi shi ma alqur'ani, shi ka bani shi mana. Yace wannan na Sidi Ahmadu ne. Komai ya tambaya sai Allah ya ce na Sidi Ahmadu ne. Annabi Musa ya ce to Ubangiji ina neman alfarma, da kake so ka ajiye makaman da ka bani ka maida ni al'umma Sidi Ahmadu. Isa shi ya ce tamanna kalimul lahi law kana wahidan min ummati khairul khalq. Annabi Musa cewa shi da a ce a ɗauke mukamin ulul azamin ma na kansa, a ɗauko shi kurin ya dawo sahabi, ya ishe shi. Ai shanin annabi malam ba wasa ba ne. Yanzu da mutane za a tsaya a kuro a shiru, ka tsaya ka yi tunanin yadda Sayyidul Wujud a dare ɗaya ya tsallake sammai bakwai ya je ya dawo, da ka firgita malam, da ka kasa bacci wallahi. Da an buɗe maka wannan ƙofar da a dare ɗaya aka ɗau jiki mai wannan siffar aka shiga da shi cikin sama, yayi aron gama da halayen ɗabi'a masu zafi. Akwai gurin da digirin zafi ya kai 50,000, kuma ta nan zai shiga. Dama sama gidan maganaɗisa ne, gidan mayan ƙarfe ne, inda ike fusge abu ya tafi da zatinsa, ba a samu mayan ƙarfen da iya fusgar zatinsa ba. Ya shiga ta ciki, ya tsallake su, ya kuma shigewa, ya je sammai, ya je Sidratul Muntaha. Da aka je Sidratul Muntaha ya kuma wuce ta, ya je inda ma kawai ci ake sara haisu la insiya, ya sari bi zatihi, ina tafi, ina tafi, ina tafi, ya kece saman sama. Malam kana jin abin da Allah ya ce wa huwa bil ufuqil a'la, amma wanda ba shi ba ce ake warafa anahu makanan, la haula wala quwwata illa billah. Annabi Idris Allah ya ce warafa anahu makanan aliya, mun daga shi can wani bigire mai nisa maɗaukaki. Sai da wujudu fa Allah ce ki wa huwa bil ufuqil a'la. Yanzu tsakanin rafa'anahu makanan aliya da kuma wa huwa bil ufuqil a'la kamar akwai ne da babu. Nan nisan yafi kamar daga nan zuwa al'arshi sau miliyan bambancin su. Wanda Allah ya ce wa huwa bil ufuqi, ufuqu ɗin nan fa shine a makofin makanan ɗin nan na Idris. Aliyan ɗin nan kuma shine a ala.
Da aka bawa annabi. Shi a nan gurin ma wani guri ne? Saboda haka sai Allah ya ce summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Malam di ilimin ka dai ka fassara bakaken gurin, amma sanin hakika sai Allah. Duk kuma shugabanmu ne wannan. Allah ƙara masa tsira da aminci. Yasa ubangiji ke cewa ai taimar salati, ai taimar salati, mu zama taurarin salati, mu manta da duk rudanin da ake a wannan lokaci. Shine babbar shawarar da zan bamu. Ka manta da wannan, kar ka ji motsin kowa, ka sa gabanka inda in tafiyar ta zo ba wani ne zai raka ka ba ko mutum ɗaya. Kai ne za ka tafi ka je aiki ya cimma, to ka tafi inda ni'ima da karamcin Allah zai cin maka. Yawwa, kar ka yadda ranar komawa gurin nan a zo za a kai ka makabarta ana zikirin nan ana hailala, kai ko nan kana cara birju'uni, Allah kai mun afuwa da Allah ka maida ni in dan je in dan gyara, na gano me ake yi a can. Kar ka yadda da wannan. Kai abin da za ka ji ina dama ran nan tana zuwa, dama ka shirya. Wannan ta haddusan da ni mutullahi ita ce kalmar da kakanmu Shehu Ali Harazimi ke yawan faɗa. Yace wallahi ni na sha jinsa ya faɗa, yace ai abun kunya ne wai mala'ika ya zo baka shirya ba. Yace ai ka shiga uku. Yace ai ni yanzu ni na shirya wallahi. Ce yanzu ma mala'ika ya zo ni dama kan hanya ya same ni. Sai mu kama hanya mutum. Ya shugaba kenan. To kullun a cikin yi wa annabi salati yake, kullun a cikin yi wa manzo Allah salati yake, kullun ba wani aiki sai abin da zai faranta wa Allah, zai faranta wa manzo Allah. So shine ka kama hanya kenan. To Allah ya ba mu ikon yin haka. Allah ya ba mu ikon yin haka. Shehu yana cewa a wato lokacin haihuwar manzo Allah an ga ayo tako ne ba komai a gurin, iska Allah ce take yawo. Ran da aka haifi annabi gurin ya zama kogi. Akwai guraren da koguna ne ran da aka haifi annabi suka dawo filin Allah. Akwai manya-manyan birane waɗanda suna ji da ya sauko lokacin Kamilu Zaki ya saukar da taguwar shi babban nasa, ya ma jingina a jikinta yana zaune, sai ga Bahira yana saukowa, yana saukowa duniya da lahira. Wannan shine Rasulu Rabbil Alamin, shine annabin Allah, kuma duk duniya wannan take jira yanzu. Suka ce yace ina mahaifinsa yake? Sai na Abu Talib ya ce ga nan. Sai ya ce da shi haƙiƙa kai ne mahaifinsa? Ya ce ni ne mahaifinsa. Ya ce ina, ya za ka yi ka haifi wannan kuma ka ci gaba da rayuwa? Ba ka iya ba. Ai wannan mahaifinsa ba zai rayu a duniya, ai tafiya zai yi. Ai aikin da zatin da zai kawo wannan zai yi shine ya kawo shi ya ajiye shi, shi kuma ya koma. To idan ya tsaya ne zai kuma yi kuma? Akwai wani abu da zai sama da wannan? Eh? To mahaifiyarsa in ta kawo shi koma fa ita ma za ta yi. Saboda za ka ɗauko wannan zati ka sauke shi a duniya, me kuma za ka kuma yi? Billahi lazi ba abin da za ka kuma yi da ya kai wannan. Ko jira kake sai ya zo su ma sun shiga layinmu nan da ake yi mukutarin azahar ya shiga, yaushe ne abin nan za a yi kaza, za a yi kaza, wannan kake jira shi ma ta zo ta shiga layinmu? Ina, abin ya fi ƙarfin haka. Allah ƙara musu yadda, Allah ƙara musu yadda, Allah ƙara mana sansa. To duba da lokaci sai mu tashi mu yi gaisuwa ga shugaba, sannan sai addu'a.
Akwai wanda suka to da su daga Senegal. Sun zo.